Assalamu alaikum. Wato a jiya ne a Alhamis a inda aka samu aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin Isra'il da Gaza, a inda wato shugaban ƙasar Isra'il, bayan wato tattaunawa ko kuma meeting da aka yi na majalisa na ƙasar Isra'il, a inda ta yi approving ɗin wannan tsagaita wuta. Dama ana ta jira a ga yadda za ta kaya ta ɓangaren ƙasar Isra'il, da yake ita Gaza ta riga ta yadda. To a jiya wato ita Isra'il sun amince da wannan tsagaita wutan, a inda shi shugaban ƙasar Isra'il Benjamin Netanyahu ya fito ya yi jawabi inda ya ce Isra'il sun amince da wannan yarjejeniya kuma sun amince da wannan plan ɗin Donald Trump. Saboda haka a yau ɗin nan an fara wannan yarjejeniyar tsagaita wutan ya fara aiki daga yau. Tuni ma sojojin ƙasar Isra'il sun fara janyewa daga wasu sassa na wato na Gaza, a inda an ga mutanen Gaza, Falastinawa, suna ta celebration, suna ta murna. Haka ita su ma a ƙasar Isra'il ana ta murna, ana ta celebration akan wannan wato yarjejeniya da aka cimma na tsagaita wuta, a inda tuni mutanen Falastinawa ta can kudancin Gaza suka fara tafiya, suna hijira, suna komawa arewacin Gaza, suna komawa a wato nan arewacin Gaza saboda wannan tsagaita wuta da aka yi da kuma janyewa da su sojojin ƙasar Isra'il suka riƙa yi a hankali. Wato wannan ya nuna cewa, ya nuna kenan an cimma wannan tsagaita wutan, a inda ƙasashe da yawa suka fito suka tsokaci, suka faɗi albarkacin bakinsu. Wato a yawancin ƙasashe dama an sani a irin ƙasashen Gabas ta Tsakiya, su Gulf, wato ƙasashen Laraba, sun taka rawa sosai wajen wannan wato yarjejeniya da aka cimma, da kuma ita ƙasar America wadda ta jagoranci wannan cimma wannan abin, wadda ta kawo wannan plan ɗin, a inda su ƙasashe irin su Turkiya, irin su Qatar, irin su United Arab Emirates da su Saudi Arabia da ƙasar Egypt ko uba, wanda suka taka rawa a wajen wannan abu. Kowa ya sani a ƙasar Egypt ne aka yi wannan zama na musamman. A tun daga Litini aka zo aka riƙa zama, ranar farko, ranar biyu, rana ta biyu, rana ta uku, a inda aka riƙa cimma yarjejeniya bayan yarjejeniya, a inda a jiya aka sealing, aka cimma yarjejeniya na mataki na farko, a inda wato tuni mutanen ƙasar Isra'il da mutanen Gaza suka fito suna ta celebration saboda kunci da aka shiga ciki, kuma inda za a sako fursunoni wanda aka kama, wasu kuma wanda suka mutu, a inda ita Isra'il tuni ta yadda za ta sako fursunoni wanda suke ake masu ɗaurin rai da rai su 250, amma sai dai ba za su sako, akwai wanda ake tunanin za a sako irin su Marwan Barguti baya cikin list ɗin. To amma kuma za a sako da yawa, za a sako kuma wanda aka kama a Gaza su 1700, sannan ita kuma ya Gaza su Hamas su ma za su sako fursunonin Isra'il gaba ɗaya, amma kuma ba lallai ba ne za a samu wanda suke da ran da za a sako su, amma wanda suka rasu akwai wasu wanda ke ba lallai ba ne Hamas ta san inda suke, saboda ita kanta ƙasar Isra'il da take ruguzau take kai masa attack, ta haddasa wato a kai ma attack wasu wurare da irin mutanensu a wurin, wanda shi kanshi Benjamin Netanyahu ya yi jawabi a inda ya ce ba lallai ba ne matattu a samu matattun gaba ɗaya. To wannan abu da ya faru kenan, a inda shi Donald Trump yana ta ƙoƙari ya ga an cimma wannan, wanda a wannan Litinin din zai tafi ƙasar Isra'il, zai wuce zai tafi ƙasar Egypt, duk zai je ya witnessing waɗannan abubuwa da suke faruwa, ya tabbatar da an bi abin nan. To kar ku manta shi wato Donald Trump akwai target ɗin da yake, wanda ke yau ne ake sa ran za a tattara bayanan ba da wannan lamban yabo na Nobel Peace Prize na Nobel Laureate, wanda ke kun san ita wannan abu daga ƙasar Norway take. Akwai joji joji guda biyar wanda za su zauna, su za su naɗa wanda ya kamata a ba su wannan. Donald Trump ya so a bashi wannan abun da daɗewa, a inda tun da aka ba Barack Obama a 2009 shi ma yake ta struggling shi ma ya samu a bashi wannan abu, a inda wannan wato a yarjejeniya da ya kawo na ƙasar Gaza da babin da Gaza da Isra'il yana iya bashi dama a bashi wannan Peace Prize ɗin. Kuma kar ku manta ya yi ta akwai yaƙi wajen kala bakwai wanda ya shiga ciki ya Abin nan wanda ke duk target ɗinsa dama shine ya nuna wa duniya ya lalle shi ga yana so ya kawo zaman lafiya a duniya, saboda aka ba shi wannan lambar yabo. A kar manta akwai yaƙi tsakanin Pakistan da India wanda ya shiga ciki, wanda ya fito ya claiming shi abin nan. Akwai yaƙi tsakanin wato Thailand da Cambodia, kar manta ya shiga ciki, wanda ya fito ya ce ya taka rawa. Akwai yaƙi daban-daban wanda ga kuma na Ukraine, duk da bai cimma abin nan ba, amma an ga yadda ya ta kaiwa dawa don a kawo ƙarshen wani yaƙi. Akwai irin sasanci da ya na Nagorno Karabakh a wannan yanki na wato Azerbaijan da Armenia da sauransu. Ga kuma wannan peace plan na Gaza wanda ke ana tunanin wato akwai mai yiwuwar a bashi wannan lambar yabo, amma a yau ne za a gama tattara bayanai a inda ake tunanin za a iya sa sunansa a ciki na wannan Peace Prize din. To a sannan kuma a ƙasashe akwai ƙasar da ta fito wanda ke da ta nuna saboda ita ta nuna matsayarta cewa ba ta son two state solution, ta fi son a one state solution, ita ce ƙasar Iran. Amma kuma a jiya wato an ji wato ministan ƙasan wajen Iran a karan farko, wato Abbas Araghchi, ya fito ya yi na'am da wannan wato da na tsagaita wuta da aka yi tsakanin Israel da su Hamas, wanda yake an yi mamaki saboda matsayar Iran, ita tana ba ta son a one two state solution ko wani abu. To amma kuma a bayanan da shi Abbas Araghchi ya ce dama ita Iran tana son a kawo tsagaita wuta, tana son Falasɗina su samu 'yancin kansu, tana son a daina wannan kashe-kashe, tana son a daina wannan ruguje-ruguje, tana son Israel ta janye daga ɓangaren Gaza, ta janye daga Palestine, a sakawa Palestine mara, tana son duk wani abu da zai kawo zaman lafiya a wurin, wanda ke kuma duk yana cikin peace plan na shi Donald Trump. Wato ma'ana kenan Iran ta yi na'am da wannan yarjejeniya ita ma, wanda yake a karan farko an samu ƙasashe daban-daban suka yi na'am da wannan tahowar, saboda abu ne wanda zai samar da zaman lafiya a wannan yanki na ƙasar wato na Palestine da sauransu, a inda wato tuni an gama shirye-shirye, komai an fara, tunda ita Israel ta fara janye dakarunta, kuma an fara shirye-shiryen musayan fursunoni, wanda already ita America an kuma fara shigo da kayayyakin abinci. Tuni ƙasar Israel ta buɗe hanyoyi ta inda za a shigo da kayayyakin abinci, wanda ke za a ga mutanen Falastinawa wato babu rana irin wannan, a inda suka fito suka fara tattaki ma tun daga ɓangaren kudancin Gaza za su tafi arewacin Gaza a kafa, suna celebration, suna ihu, suna tsalle-tsalle, suna jin daɗi, a inda aka riƙa hira da sauransu wanda suka ce wallahi su ba su taɓa ganin rana irin wannan ba, za su koma garuruwansu, za su je su bubbuɗa, su gini, su dawo da harkokinsu, 'ya'yansu su koma makarantu, 'ya'yansu su koma walwala su ma, a inda kowa mutanen duniya suke walwala, su ma su koma walwala, su koma makarantu, su koma sana'o'insu, su koma kamar su ma 'yan adam inda sauran 'yan adam suke abin nan, wanda ke duk abin da muke kallo kenan mu ma a inda kuke walwala su ma samu su walwalansu. A duk maganganun da muke duk akan wannan muke, muna maganan yadda Falastinawa aka sa su cikin ƙunci shekara 80, lokaci yayi da za su samu jin daɗi, su samu 'yancin kansu, su samu gashin kansu su ma. To dole a yi amfani da wannan dama, duk da ana ikirarin cewa akwai wasu manufa manufa, to amma duk wata manufa ma, ko ta Israel ko ta Iran ko ta America da sauransu dai, as long as za a samu wannan wato a cimma wannan yarjejeniyar, kuma a cimma wannan abu dan a zo a samu zaman lafiya. To ya kamar yadda shi Khalil al-Hayya ya bayani mai taɓa rai, mai sosa rai, a inda ya ce shi burinsa shine ya sama ma wannan wuri 'yanci, ya sama ma duk Falasɗine 'yanci, ya sama ma Bafalasɗine ya dawo ya shiga hayyacinsa, yara su koma makaranta, in ji Khalil al-Hayya, a inda ya yaba wa ƙasashe daban-daban wanda suka taimaka. A karan farko ita Hamas ta yaba wa Donald Trump a wannan yunkuri da yi. A abin da nake yawan gaya mutane a siyasar duniya, dole ne wannan abu ya faru. A karka kamar wai ita America tana da wani buƙatar ta ko Israel, ai kama Israel aka ɗaure ta da jijiyan jikinta, wanda ke in ba haka Israel ba haka za a tafiya ana kashe, ana kashe Falastinawa. Wannan ba haka ba ne, dole ne a bi duk wata dama amfani da ita don a kawo ƙarshen wannan abu. Alhamdulillah.